Assalamu alaikum ‘yan uwana mata, ko in ce ma'aurata, tunda babu inda bana taɓawa. Yau ma na sake dawowa, amma kun san wani abu? Na dawo ne kai tsaye wajen mata. Mata, a ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, don Allah ku ji tsoron Allah, ba don wani ba. Ina so ki sani ‘yar uwata, kar ki ga kina da kishiya. Ina magana ne akan matan da suke ko su biyu ko su uku ko su huɗu a gurin mijinsu. Sai ka ga ɗaya ana fifita ta, gidan su ‘yar mowa da ‘yar bora kenan. Sai ka ga ɗaya ta zama ita kaɗai Alhaji yake marari, hankalinsa kaf yana kanta. Ta sa an maida sauran sun zama hoto a gida. Akwai kuma matar da halinta ne yake janyo mata duk wani abun ma da ake mata. Sannan akwai matar kuma da ita ta kasa ta tsare, ita kaɗai take so ta yi rayuwa daga ita sai mijinta, shi wannan ma bai isa ma ya ƙaro wata ba. Amma fa yau ba ta kanki zan fara ba. So nake yi na fara da waɗanda suke zaune ko su biyu ko su uku ko su huɗu a wurin mijinsu. Na farko dai ina so ki sani, ke da kika takure sauran ‘yan uwanki mata waɗanda kuke zaune ƙarƙashin inuwa ɗaya, wato mijinku ɗaya. Gaba ɗaya kin ɗauke hankalin oga, baya ganin kowacce da gashi a tsakiyar kanta sai ke. To ina so ki sani, idan ma wani ƙulle-ƙulle kike yi, yau bari in faɗa miki implication ɗin irin wannan abubuwan, wato illarsa. Kar ki manta, ke ma za ki haihu, in ma baki haihu ba za ki haihu, za ki haifi ‘ya'yan nan, kuma babu mamaki ki haifa har da mata. Za ki so a ce saboda Allah yanzu a ce ‘yarki ta yi aure mijinta ya maida ita bora? Ai ba za ki so ba. To don me ba za a zauna tsakani da Allah ba? Wai me yake damun mata ne saboda Allah? A zauna tsakani da Allah mana. A daina shiga lungu da saƙo ana bi ta ƙarƙashin ƙasa ana faman kashe zuciyar mai gida, ya zama kawai ke kaɗai in ya shigo ke ike gani a matsayin mace, sauran bai ƙi a ce ma babu su a gidan ba. To wallahi ba sai ya sake su ba, dan na san akwai waɗanda suke zuwa sai a ce ba so nake yi sai ya sake su ba, kawai dai su zama dai a gidan dai sun zama hoto. To ai nan ma in gaya miki, Allah ba ƙyale ki zai yi ba. Wallahi nan ma kin yi ta banza. Allah yana nan yana jiran ki, sannan kuma ‘ya'yanki ma sai sun girba. Kuma abin da nake so ki sani, ramin ƙarya aka ce ƙurarre ne. Komai daren daɗewa, duk abin da ba hanyar Allah aka bi aka yi shi ba, wallahi wataran sai ya tarwatse. Sai asirinki ya tonu komai daren daɗewa. Kar ki je ana wani zuga ki, ana ɗora ki akan keken ɓera, ana faɗa miki cewa ke har abada ke zai dinga gani. To ran da kuma ya ɗauke ki fa, wa'innan da kike cizguna, ya kike tunanin ‘ya'yan da zaki tafi ki bar musu, ta yaya za su yi riƙon su? To akan wane dalili ba za a zauna a yi zaman tsakani da Allah ba? Haka fa Allah ya shirya miki, kuma wannan aure ɗaya, biyu, uku, huɗu cewa ce ta Ubangiji, saboda haka dole a yi haƙuri mata. Amma ki je kina ta ƙulle-ƙulle, ki ƙullo wannan, ki ƙullo wancan, ki binne wancan, a je a jefa wannan a can, a jefa wannan a nan, ki zo ki jefa mata, ki barbaɗa mata a ƙofar ɗakinta, ki haɗa da turaren wuta, ki dinga wani turara kamar turaren ɗaki na gaske ake yi, nan kuwa ke kika san ƙulle-ƙullen da kika haɗo da turaren wuta kike wani basaja. To ba abin da Allah baya gani, bari in gaya miki. Idan su kishiyoyinki ko kishiyarki makafi ne, to Allah yana kallon ki, kuma wallahi wallahi yana nan yana jiran ki. Akwai mutuwa, akwai hisabi. Wallahi wutar jahannama tana nan tana jiran duk wacce take musguna ma kishiyarta. Saboda haka in kin ga dama ki daina, in kin ga dama kar ki daina, amma ina so ki sani, wallahi tun wuri, tun da sauran lokacin ki, gwanda ma ki saki wannan layin. Ki tsaya ai zaman tsakani da Allah, kissarki da tsaftarki da kulawarki gurin mijinki ya ƙwace ki. Ai baki ma haɗu ba. Ai wallahi bari in gaya muku mata, duk matar da take tafiya take kaiwa ma mijinta gurin malamai da bokaye don a gama da shi, ta dinga juya shi yanda take so, ya wulaƙanta kishiyoyinta, wallahi bata kai mace ba. Ai macen da ta kai mace zubawa ake yi, da haka sai ki ƙwaci kanki. Amma saboda kin san kishiyarki ta fi ki, ai shi yasa kika je kike ƙulle-ƙulle. To wallahi ki ji tsoron Allah. Ke kuma da kike zaune kin yi jagab da ke, wai ke yau an maida ke bora. To ke ba kya tunanin ya aka yi wance ta zama mowa? Ni fa ban tura ki ba, kina ji ai nai mata tas ita ma ɗin da ta je ta kai mijinta aka gama da shi. Ba ta wannan hanyar ba, amma ba yau zan ɗora ba. Ku biyo ni.
Zan ɗora, ni ne muku alƙawarin zan faɗa muku yanda zaki ki kuma ƙwacewa mijinki. Ya dawo yanda ike ganin ta mace, ke ma i dawo ya dinga ganin ki mace. Kuma kai ma oga, ba ƙyale ka zan ba, ina nan zan biyo ta kanka. Kuma ke ma da kika hana mijin naki ma gaba ɗaya kar ya ƙara aure, kuma yana da ra'ayi, ke ma ina nan tafe kanki. Idan kuka bi ni sannu a hankali, duk zan warware muku komai. Wannan somin taɓi ne.